Gani, babur ne na acaɓa. In ka kalle shi, mashin ne mai caji, amma bai yi kama da irin mashin mai caji da muka saba da shi ba. Wannan yana zuwa da lithium battery. Lithium battery kuma guda biyu ne, wanda yana kuma da fast charging. Idan kai mashi caji, cikin minti 35 batir shi yake cika. Akalla zai maka kilomita 160 kafin wannan caji ya ƙare. Kuma kamfanin da muka wannan haɗaka da su suka kawo wannan babura, za su saka charging points a different locations a cikin garin nan na Katsina. So wannan zai bada dama duk wanda yake acaɓa da wannan mashin din yana da inda zai je caji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba tare da samun matsala ta ɗauke wutar lantarki ba.
To, a wani hangen da suka ita wannan gidauniya ta yanke shawarar ba su kansiloli?
To, alal hakika ba kansiloli aka ba wannan babura ba. Duk yadda kake, kansila shine a siyasance shine mutumin da ya fi kowa kusa da talakawa. Ita kuma wannan ƙungiya ta taimakon talakawa ce. To sai muka yi hangen nesan cewa bari mu yi amfani da kansiloli domin kowane kansila ya zaɓo mana wanda ya san cewa halittaccen ɗan ƙungiya acaɓa ne wanda yake acaɓa. Ba mu san mu ba da mashin ya kasance kawai an ba wanda ba sana'a shi bace ba. Mun san mu samu wanda suke wannan sana'a, wanda suka daɗe suna cikin wannan gwagwarmaya ta sana'a acaɓa, mu ba su. Shi muka ba kansiloli damar cewa kowane kansila ya bi mazaɓar shi ya zaɓo mutanen da suke yin acaɓa, mutum biyu. Kowace wadda mun bata mutum biyu. Total mashinan da za mu ba da guda 24 ne, sai guda ɗaya da muka ƙara suka zama 25, dan shi ma jagoran wannan ƙungiya ya samu wannan alfarma. Shi ce yana son ya ba wani, muka ce mashi gaskiya jagora ba za a taɓa cikin wannan. Yes, to sai muka ƙara guda ɗaya. Kuma ƙarin bayanin da zan yi shine, a cikin kuɗin wannan babur da akwai abin da ake ce ma upfront payment, kamar initial deposit ne da za a ba da na naira 250,000. Shine wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin biya ma duk wanda zai benefitin da wannan babura. Sauran kuɗi kuma za ka riƙa biya duk rana kamar yadda ake biyan balance, naira 3,500, a masu wannan ake biya. So kaga with time kana biya kullum kullum, da ka gama biya mashin ya zama naka.
Lafiya da lafiya da.
Farko dai muna yi ma Allah godiya.
Farko ka fara gabatar mana da kanka.
Suna na Honorable Abdullahi Garba Babawo. A ko ba komi, wannan lokaci da ku 'yan jarida da sauran jama'a mun shaida muga mai girma gwamna ya zo buɗe wannan abin tagomashi na babban abin alheri, wanda ɗan ƙaramar hukumar Katsina, wanda Allah ya maro asiri, wanda arziki ke gare su ba kuɗi ba, wanda burin su arzikin su isa ga mutane. Ko ba komi mun tabbatar da cewa yau duniya ta gani, tarihi ya maimaita kanshi, cewa matasanmu da ke tasowa masu wani abu, akwai masu zuciya, masu kishin al'ummarsu, wanda suke kishin 'yan uwansu. Katsina babu bare, addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, al'adun mu ɗaya, dukkan mu 'yan uwan juna ne, babu bare. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan yi ma kai ne. Saboda haka mu shirye muke da koma wane ne wanda ke da irin wannan abin da zai kawo tagomashi na ƙaramar hukumar Katsina don mutanen ƙaramar hukumar su amfana. To wallahi shirye muke da mu bashi haɗin kai, mu bashi goyon baya, mu taho da shi. So ko ba komi, abin da nake so da wannan tafiya na wannan abin tagomashi ga Alhaji Ibrahim Ali Guguwa, wanda foundation ɗin shi, wanda ni ne organizing secretary na wannan foundation, ni ne organizing secretary na wannan foundation, daraktan shirye-shirye, yana ɗaya daga cikin ofis ɗina wanda muka tsara wannan abu, muka shirya su, wanda in Allah su da ma yanzu an ka fara. Akwai empowerment ɗin ma da za mu yi yanzu na mata daban, za mu ɗauko na makarantu, high institution da kuma primaries da asibitoci waɗanda ga su nan, waɗanda ke cikin ƙoyoyi. In ta kama mu mai fita wajen ƙaramar hukumar Katsina, in Allah da shirye muke. Muna gode, Allah saka da alheri.
A wannan tagomashi ita wannan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ka fara gabatar mana da kanka.
Sunana Alhaji Musa Umar Babati, ni ne shugaban masu haya da babura na jihar Katsina. Wannan al'amari da ya faru yau abu ne wanda yanzu aka fara yin shi. Tsakani ga Allah ba a taɓa yin wanda ya zo yi mana wannan abin ba, yanzu ne aka fara yin wannan al'amarin da aka fara yi. Don haka tsakani ga Allah ina godiya, ina matuƙar farin ciki wannan rana, saboda Alhaji Ibrahim ya hidda mu kunya. Har ga Allah akwai mutanen da ba su da abin yi, kuma da Bajaj muke badawa hire purchase. Bajaj ɗin nan muna ba da shi akan miliyan 2 da wajen 500,000. Wannan babur ɗin kuma da aka kawo yana amfani da wuta ne, kuma amfani da wutan nan da yake yi yana kai.